Saƙo zuwa ga Cizowan Germany tare da abokinsa wanda ya sa ya bincika masa ofis na 52 a ƙasar Malaysia. Jama'a, assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barka da wannan lokaci. A fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillahi. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga abokanena, yayyena, ƙannena, iyayena a cikin wannan gida mai albarka da muke tare da su. Kafin in je bayani na kai tsaye, ina son ku fahimci wannan saƙon da zan kawo. Wato Cizowan Germany da abokinsa sun kawo mana shubha a cikin business ɗinmu. Amma bari ku ji abin da maganganunsu suke nufi. Abin da maganganunsu suke nufi, na ɗaya, ka zauna da talauci, duk da ba mai azurtawa sai Allah, amma ka zauna da talauci. Yadda ake fita, ake ficewa, a fito, a bi hanyoyin da duniya za ta san ka, ka sani ba a yi sai da kuɗi. To idan baka nemi kuɗi ba, ta yaya za ka zama kamar su? Abin da suke buƙata shine ka yi ta musu bauta, ka yi ta musu bauta, kana zama cikin group group ɗinsu. Suna kawo maka update na mining, su su samu miliyan 10, kai ka samu ₦3,000. Duka maganganunsu suna nufin wa'innan. Daga cikin maganganunsu abin da suke nufi, suna nufin kar ka sake ka yi wani hoɓɓasa, ka tafi wani guri da za ka nemi wani arziki wai da zai canja maka rayuwa. Wannan magana tasu akwai ajandar ta a cikin wa'innan maganganun nasu. Sannan ba sa so kuma suna baƙin ciki da duk wani abu da za ka samu. Domin yanzu idan aka ce maka na yi kuɗi, me zan yi a cikin group ɗin wannan Cizowan Germany? Idan na yi kuɗi, na samu kuɗi, Cizowan Germany ba zai kawo mining na yi ba, domin zan ma fita a harkan mining ne. Idan na yi kuɗi, na samu, duk maganganun Cizowan Germany da bibiyar shi a Facebook da bibiyar shi a ina ne, duk ba zan yi ba. Ka bibiye shi a YouTube ya yi making money, ka bibiye shi a Telegram ya yi making money, ka bibiye shi a Facebook ya yi making money. Amma kai just ɗan abin da za ka samu wanda zai iya yiwuwa ya sauya maka rayuwa da kai da ahalinka idan Allah ya so. Amma shi suke wa baƙin ciki. Bari ku ji shubhar da suka kawo mana. Ina cikin TikTok ne sai na haɗu da bidiyon Cizowan Germany. Na ga yayi cancel 52. Yana cewa scam ne, 52 ɓarayi ne, 52 za su gudu. A'a, sai na yi dariya. Sai can sai ce bari ku ji mutumin da na sa ya bincika mana a Malaysia, yana can yana karatu. Sai ga mutum an hasko shi yana magana 52, 52 ƙarya ne, 52 programming ne wani kawai ya zauna ya yi. A'a, sai can yake cewa ai 52 ma irin su MTFE ne, irin su Alpha GPT ne, su Catly da muka yi a 2022. A kwatsam sai wance ya ce ai su Catly ma da su waye, 52 ya ci ubansu. Wato abin ya ban mamaki. Ban ga ta inda ma suka ci uban, ban ga ta inda ma su Catly, su Alpha GPT ma har 52 ma ya kama ƙawa su, balantana ma ya fi su. Ban ma ga gurin ba. Dalili ko shine, dan uwa, 52 ba a sa mashi kuɗi. Ba a sa ma 52 kuɗi. Duk wanda yake son ya yi 52 sai ya bi ta hanyar wanda ya sani. Ko kuma in bai san wanda ya sani ba, dole ya kasance a cikin group ɗin da yake ake ba da update akan 52, ya bi ta hanyar admin ya shiga 52. Kuɗinka da ka ɗauka ba 52 ka ba ba. Idan kuma akwai wanda ya tura 52, ina challenging nashi ya faɗa min cewa ga account ko kuma wallet address ɗin da ya tura 52 kuɗi suka ba shi loan na $375 don a yi mai business ya biya kuɗi har ya ci riba. To wai su ma da suke haɗa ma 52 da MTFE da Catly. Ku tuna fa 52, MTFE da Catly da Alpha GPT maƙudan kuɗaɗen mu muka ɗiba muka zuba. Kai bari ka ji, ni nan da kake gani na nan a ƙaramin account ɗina kaɗai, irin account gefen nan, 150,000 na saka a lokacin. 150,000. Zero over zero haka na tashi a Alpha GPT. Ƙur'ani, Alpha GPT tana ɗaya daga cikin mutanen da suka talauta ni a harkan online. Kar ka ji wai wallahi a harkan online 150, 150, dubu sha, wallahi na tafka asarar su fiye da kake tunani. Wallahi akwai lokacin da na yi hasaran da ta kai ₦350,000 wallahi a harkan online a lokaci guda. A lokaci guda.
Shekara 2n nan da nake ta gwagwarmaya da harkar online kenan. Tuya. Kai har ka gaya mun ma wai ka ce mun wai 52 ta zo ta yi scamming namu. Wai 52 za ta yi scamming ɗin mu kai? 52 fa. Nawa ne 52? Nawa ne na ba 52 ɗin da za ta yi scamming ɗina da zan ji tsoronta? Wa kai, na rantse maka da Allah, ka lissafa mun. Ka lissafa $21 ka ba 52. Ka kaddara a ce ma he shekara guda, au, ka kaddara a wata 6n nan cif da aka faɗa za ka ci riban 52. Ka kaddara a wata 6n nan a kwanakai nawa ne? Kwana 30, 30 sau 6. Kwana nawa ne? Sai ka raba wannan 30,000 ɗinka da biyar, a kullum zaman nawa take? Ba wani kuɗin kirki ba ne, malam. A harkan trading da mining da waye da muke zuwa mu lafta kuɗinmu a zare a fece. Na kai. Nawa suka dawo? Eh? Wurin wa muka je complain? Wani ofis muka sani nasu? Wai har ka ce babu ofis, demo money ne, lambobin iska ne, waye kaza kaza. Kai da Allah. Jama'a, idan za ku zo ku shigo a dama da ku, wallahi ku shigo. Na tabbata daga cikin masu complain na 52 wani ya santa sama da shekara 2 ko 1, amma yana kallo, yana kallonta, yana kallo, so yake dai shi dai kawai a samu matsala a 52. Haba ɗan uwa, da ka shigo 52 da yanzu billionaire ne kai, da yanzu millionaire ne, ba billionaire ba, sorry, zama billionaire is not easy. Da yanzu kai millionaire ne. A da Allah yan uwa, ku waye, ku shigo 52. Wai kai in baka yi hankali ba ka gane cewa 52 zuwa ta taimake ka, me za ka yi? Har magana wani wanda ya kuɗin data da ƙyar suke samuwan ma, ka hau ka ga duk maganganun da yi. Shi ko kullum yana kan intanet 24/7, saboda ya san zaman kuɗi yake a cikin intanet ɗin. Shi ne har zai hana ka neman kuɗinka? Shi ne zai hana ka ka tashi kai hustling ka nema? Risk, risk, risk. Ok, kai komai kake so ka yi shi kenan, ka yi shi ka ƙare lafiya. Ai ko rayuwar duniya da Allah ya aiko mu, sai da ya sharaɗa mana sharuɗoɗi wanda in mun karya ya mana hukunci. Idan kuma, well, idan ya so zai yi mu ba tare da sharaɗi ba, mu zo duniya mu ji daɗi, mu tai lahira ma mu ji daɗi. Amma saboda mu san rayuwar duniyar, sannan kuma mu je mu san rayuwar lahirai, shi yasa ya kawo mu duniyar, sannan ya shimfiɗa mana sharuɗoɗi. Kuma a haka mu aikata kuma ya yafe mana, mu aikata ya yafe mana, mu aikata ya yafe mana in mun roƙe shi. A haka in kai aiki na gari ka tafi aljanna sai ka sha. Yanzu ka tsaya a rayuwanka, ko mutum ne yanzu ya ɗau abu ya baka kawai saddan kana zaune, wallahi tallahi ranka bai so ba sai ka rena mai wayo, kuma alheri ya maka. Amma yanzu nan budurwarka da ka sha wahala kana nema, ka ci ubanka akai, ka ji kamar ka mutu za ka fasa, har dukanka an yi. Kai ta zo gidanka ka ce za ka yi mata saurin saki. To kana nihin kai haka nan kawai za ka yi ta business a rayuwanka babu asara? Ai duk business ɗin da babu hasara ma haramun ne ai. Duk business ɗin da babu risk a cikinsa yakan zama harama. Amma akwai waɗanda babu asarai amma ko ba haramun ba ne. Akwai su ba asara a ciki amma kuma ba haramun ba ne ba. Ba kowane business da babu asara a cikin shi yake haramun ba. In gyara magana ta, ba kowane business ba. Amma yawancin business idan aka kafa maka shi, me yasa aron kuɗi a banki ya zama cewa ya zama haramun? Saboda an sama babu asara, kuma bayan a wajen amfani da kuɗin akwai asarai. So wannan ina jan hankalinku ne, ku da kuke ganin cewa za a cuce ku, za a gudan muku da kuɗi. Yanzu 52, ɗan uwa, ka gane cewa zuwa ta yi ta taimake ka. Idan ka ga an daina 52, to mutane ne kwata-kwata a duniya suka ƙi ta. Ka fahimta? A duniya an daina. Idan ka ga an daina 52, da ka ga 52 ta tsaya, to lalle mutane ne suka tsaya da rijistan 52. Dalili kuwa 52 na mutane ne, 52 an gina shi don mutane. Wato ni abin da ke ban mamaki a wannan, shin wai wane kuɗi ka ɗauka ka ba 52 da har za su gudan maka su tara kuɗin? Ni ho mamaki nake ma yi, taya ma wai 52 ma suke biyan kansu? Shine abin da yake bani mamaki, taya? Tunda shi wancan ya kira kuɗin da aka tara demon, Kuɗin iska. To ta yaya su suke making da kuɗin iska? Kai ɗan uwa, muna web 3 era ne fa. Muna web 3, muna web 3 era ne. Komai kuɗi ne a online. Saura ma nan gaba in Allah ya raya ka shekara 20 ko 10 masu zuwa. In Allah ya raya ka, za ka ga duniya yadda za ta zama akan harkar intanet. Faɗar Allah ce, faɗar manzon Allah. Zamani ne kuma in ka ƙi, wallahi ya bakka. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zamani ya zo ka bi shi, amma kuma kai taka tsantsan dan kada ya halakar da kai. Mun san wannan wa ɗan uwa. So ƴan uwa, wayannan mutane a taƙaice sun faɗi ra'ayinsu da kuma abin da ke cikin zuciyarsu da abin da suke gani shine daidai akan cewa 52 scam ne. So ni ban ga wani scamming da za a yi a cikin 52 ba. Kai bari ku ji, bari kar ku ce ma na cika baki, ko ni ina iya biyan ku da kuɗin 52. Ko ni ina iya biyan ku, a ce ni ba ma ku je ku ba wani ba, ni ku nannarka kuɗin a cikin account ɗina, ko ni ina iya biyan ku. Na iya business da zan iya biyan ku. Balantana 52 masu ilimi, zaunannun masu ilimi. Ka ce wani wai 52 kawai don a taimaka wa mutane ne aka fito da ita a duniya, a cire mutane daga ƙangin talauci. So wannan shine takaitaccen saƙona a kai. Allah ya sa kuma ya amfani ga mutane. Insha Allah. Na gode, bisalam.